Shi lahiya. Kuma duk wanda ke bin mu da wata mummunan manufa, Allah ka maida mai abu shi. Insha Allah, Allah ka maida mashi manufa shi insha Allah, insha Allah. Yanzu mun shigo cikin watan azumi insha Allah, yanzu dai ba za mu maganganu masu zahi kan mutane ba, za mu zagin kowa ba, amma dai insha Allah duk wanda ke bin mu da wata manufa mummuna, ya Allah dan girman ka, dan zatin ka, dan girman Qur'anin ka, ya Allah wannan Ramadan da muke ciki, ya Allah kai ƙoƙari, Allah kamar mana da abin shi. Duk wanda ke da wata mummunan manufa kan mu, ya Allah ka maida mishi abu cikin Ramadan nan insha Allah. Muna fatan Allah haka, muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya dora maka makiya. Mu ba mu da wata manufa mummuna da muke so mu mutu, amma duk wanda ke son wata manufa mummuna da yake so ya mana, ya Allah ka maida mai ta dan girman ka Allah. Yawwa, kuma sako na da ma san ko suwa nake faɗi dama, ba ga kowa wani ke faɗin wannan saƙon dama, ga shi na rubuce kowa ya san shi insha Allah. Kowa ya san ko suwa nake faɗa ma wannan saƙon insha Allah. Sako ne gobara har wasu suna dibe su ce ko mutum hakuna ba da sako ku ce mutum ya haukace ko me, in ma wani hauka ne kuka ja ma kanku, ba wani ya ja muku, ku kuka ja ma kanku.